Komai Allah yana yafe mashi banda bashi. Komai, duk zunubin da ka san ya aikata ya dawo kamar ran da mahaifiyar shi ta haife shi, amma banda bashin da yake kansa na mutane. Da aika ji kuma wannan kuma sai sun yafe shi. Yasa ai annabi a lokacinsa baya yi wa mutane sallah idan ana bin su bashi, sai ce ku yi wa ɗan uwanku sallah sai an biya. To daga baya ne sai manzo Allah ya dawo yana yi wa wanda ake bi bashi sallah, sai ce duk wanda ake bi bashi in ɗan uwansa ba su biya masa ba yana kaina, sai ya masa sallah. Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin kenan. To aka kai yasa farkon abin da ake in mamaci ya mutu tambayan bashin sa ake, ba a raban gadon shi sai an gama biyan bashi. Amma mu yanzu ba ma a yi ba ma zai tambaya ka ci bashi ko can ta matse maka ba kai ka ki faɗa ba, ka ki rubutawa, ka ki faɗa, shikenan ka mutu kuma shikenan. Ba ma a tambaya ma fa yanzu bai zamanin da muke ciki yanzu wai in kaga an tambaya to sai dai kila ko wani babban malami ne. Amma normal mutane su mutu a tambaya ana bin shi wasu ba yi, kawai ana zuwa kawai da mutum ya mutu kawai sai a ja mai jana'iza, abin da ya je sai a raba. Amma ba a tambayan bashi. To sai ka gane daga yanzu ka gane gwamma ka biya kawai, gwamma kawai ka biya tun kafin ka mutu. Mutane ma ba ma za su bincika bare su biya. Shi kuma wanda yake bin yana jin kunyar ya zo ya ce yana bin ka a ce bai da imani. To bai rashin imani a ce ba hakkin shi ba ne, shi ko bai yafe ba. Amma in ya fito ya magana sai ce wane saboda rashin mutunci, ko mutuwan ma bata gama sauƙi sauƙi ba ma ana cikin zafin mutuwan nan fa ya zo ya ce wa yana bin wani bashi. To da Allah yanzu mai laifin shi ba Allah ne ya ce abi ba, hakkin shi ne. Kuma ka san adadin kuɗin kila ma jarin shi ne gaba ɗaya. To ka ce dan me zai magana wannan fa sai kasa Hausa. Allah za ki kaza a ce bashi ma ba zai yafe ba, hakkinsa ne. To da yawa mutane suna bin mutane bashi amma ba sa iya magana saboda sun san in suka yi magana wani abu ne kuma zai zo na daban. To aka in ka san mutane da abin ka bashi ka yi ƙoƙari ka biya, saboda mutane ba za su biya ba. An fahimta, ba za su biya ba. Wani ma ko an zo an yi jawabi ga shaida bai kuma wasu cewa shi me yasa bai biya ba lokacin da ya kira su yanzu wannan kuɗin rabawa za su. Ƴaƴanka ne kuma na cikin ka, maƙiyanka suka zama sun zama maƙiyanka, za su biya ba bashi ba. Ko da kuwa kayan gada zai kare gaba ɗaya, in dai ana bin shi bashi sai an biya, ko da zai zama ba komai, wannan bashin shine aula. In bai da, idan ba shi da abin da za a ma daga a biya, to ƴan uwansa su biya masa, ƴan uwansa su biya masa. Kuma daga cikin yanzu matsalar da muke fama da shi shine za ka je wajen mutane ka sai abu, ko kuma kila kai ɗan albashi ne, to sai ka je ka samu ba su rubutawa. Idan ka zo ka tambaya nawa ne ake bin, sai su fara ko kaza ne. Kaga a nan dole sai wani ya cuci wani. Kuma Allah ne ya ce idza tadayantum bidaini ila ajalin musamman, sai ce me faktubu, ku rubuta. Saboda rubuta shi zai tantance ba zan ƙara maka sama da yadda kai wannan ba. Na taɓa zuwa wani lokaci ina makaranta ina Kaduna, sai na je wajen wani mai shago, sai na ce ya bani bashin kaza, sai ya bani. Sai na ce to ka rubuta. Sai ce haba aka raba kaza kaman ku mun rubuta. Sai shi yana ka rubuta, ya ce a ba sai ya rubuta ba shi. Da na dawo zan biya, sai na ce mishi nawa kake bi na? Sai ce wallahi ya manta. To na ce to yanzu ya za a yi? Shi yasa na ce ka rubuta, ba ya fi min kai ba. Yanzu kaga yanzu idan misali in 500 ne ka ce min 1000, ka cuce ni, ko ba haka ba? In kuma 1000 nake bin ka, ka ce 500, in 1000 kake bi na ka ce 500, na cuce ka. To yanzu ya za a yi? Kuma ka ce ka manta, ni ma yanzu na manta. Sai tsaya sai shiru, na ce to yanzu abin da za a yi, zan kintata in ba da, idan nawa ne ya hau to na yafi, kai ma idan naka ne ya hau kai ma ka yafi. Haka muka yi. Na ce to wannan shi yake nuna muhimmancin abin da Allah ya ce mana idza tadayantum bidaini ila ajalin musamman faktubu, ku rubuta. Annabi ne fa yana zaune fa a majalisi, an yi rasuwa kawai an dawo, Sai annabi ya ce ina ƴan uwan wane, sai kowa ya shiru. Kuma suna wajen suka ji magana don sun sa abin da za a faɗa ba mai kyau ba ne. Ina ƴan uwan wane, sai kowa ya shiru. Sai annabi ya ce to tunda ba su yi magana ba, dama dan uwansu ne yana cikin kabari a daure saboda bashin da ake bansa. Ko dai ku biya ko ku sallama shi ga azabar Allah. Sai suka miƙe suka ce ga mu ya Rasulullah. Ya ce to ku je ku biya mai bashi. Sai suka kama hanya suka je suka biya. Annabi ya ce mutum ya yi mutuwar shahada, a kashe shi ya sake shahada, a kashe shi a ce a raya shi ya sake yin wata shahada. Annabi ya ce wallahi ba zai je aljanna ba sai an biya bashi da ake bai shi. Sai dai akwai wani abu kuma, wani za ga bashi ake bin shi amma ta mai katutu, kuma wallahi abin da ya sa bai biya ba bai da shi. Yana ta ƙoƙari, kasa akwai wanda yana da shi ya ƙi biya ne. Shine kamar yadda annabi ya ce matsalul ganiyyi zulmun. Taurin bashi na wanda yake da kuɗin biya zalunci ne, wanda ana sa shi cikin jerin azzalumai, yana da shi amma ya ƙi biya. Amma mutumin da shi kuma ya ci bashi ya rasa yadda zai biya, ya buga ya buga ya ƙi samu, har lokacin da aka sa mishi yayi. Har shine zaka ji Allah ya ce wa in kana zu usratin, sai ce me, fa nazratin ila maisara. Idan mutum ya a matsayi ya kasa biya, Allah ya ce ku dubi wani mataki na sauƙi da za ku mishi, ko ku rage, ko ku yafe mai rabi ya biya rabi, ko ku yafe mai gaba ɗaya, ko ku ƙara mishi kwanaki kan cewa daga nan zuwa kwana kaza, tunda sati ɗaya to mun ƙara masa sati ɗaya. To in mutumin nan ya mutu a halin da ya kasa biyan bashi kuma yana da niyyar ya biya, har ya mutu ya kasa biya saboda bai samu kuɗin ba kuma bai zata abin zai zama shi haka ba. To wannan kuma sai ya zamana kuma bayan ya rasu ba a samu wanda ya biya mishi ba. So in ya mutu da imani Allah zai biya masa a falalansa. Wannan shine abin da yake tabbas. Allah zai biya mishi bashin hawa a cikin falalansa. To shi yasa gaskiya idan wannan sunna da annabi ya ce a riƙa yi, shine zaka ji Allah ya ce a lokacin da ake maganar rabon gado, duk abin da Allah ya kasi ka ji ya ce min ba'di wasiyatin yusa biha aw dai. Duk abin da za ku raba Allah ce bayan maganar wasiya ya kare ne da kuma bashi. To shi yasa kaga Dr. Idris rahmatullahi alai yana rasuwa, Sheikh Tijjani Yusuf Buruntun da Dr. Disina suka ce kafin abin da shi a faɗa bashi da ake ba su. Kuma haka aka yi. Akwai bashin da ya yi jinkiri bai kai ga biya ba, ba wai dan bai da shi ba ne, tunda Allah ya mai arziki. Ba misali abin da ya na tiket da ya ta nema na zuwa Saudiya ne ko, sai kuma ta Malaysia ta fito, sai ya zama bai kai ga biyan wannan ba, kuma gashi ya riga ya siyawa. To kaga wannan abu ne wanda dole sai an biya su. Su da Sina duk su suka biya da Sheikh Guruntum. Allah ya saka musu da alheri. So haka ake yi, sai mutum ya tafi lahira bai da wa, bai da haƙƙin, bai da haƙƙin. Wato malam a Najeriya ba sai da addu'a ko ɗaiɗai ne wanda ba abin da ya da bashi. Kusan kowa ana bin shi bashi saboda halin da ƙasar ta shiga, halin da ƙasar ta shiga. Allah ya sa mu dace. Wanda Allah ai wanda ya sa ake bin shi bashi bai da halin biya, Allah ka bashi da biya. Allah kar ka sa mu mutu da wani da haƙƙin wani auren. Ya Allah, duk wani haƙƙi na kowa Allah muna roƙonka kafin mutu Allah ka ba mu daman biyan su. Domin wala bayi da kyau tafiya lahira da haƙƙin mutane. Haka annabi ya ce ba wani dan wuta da ya sai ya je wuta, wuta fa zai je, amma Allah ba zai je wuta ba sai ya biya mutane haƙƙin su. Ba ina hatsarin da ya kai wannan. Ba dan aljannan da zai je aljannan ji manzon Allah ya ce wallahi sai ya biya mutane haƙƙin su. Ai lamarin ya wuce wasa. To amma sai ka ji mutane suna cewa ya bashi hanji ne ko? Ai akwai ta cikin kowa. Allah ya kiyaye. Mutum ma in ya ga wanda zai ce ma har gwamnati ma tana cin bashi. To gwamnati ma ta ci bashi bare mu? Ai normal ne. Ai ka gani? Yanzu fa za a ga mutum in ya ba da bashi, wallahi in ka damai da bashin har mamaki yake. Wai akwai sauran mutane irin wayannan a duniya? Akwai wani matsala ne, matana tana kasuwanci. To sai aka nike mata kuɗaɗe, kuma tana so ta kawo kaya, shi take neman rance. Sai ta je wajen wata ta ce a bata rance, tana so ta yi ta kawo kaya.
Sai ta ce a'a, sai na ji daga wajen mijinki. In ya yarda sai a baki. Wani mutane suna tafiya min da kuɗi su ki dawowa da shi. Sai ta kira na, sai aka bata lamba na, sai ta kira ni. Wacce ta zo, matarka ta zo neman bashi wajena. Kaza kaza kaza, na ce ki bata, za ta biya ki insha Allah. Nawa ga wata aka yi lokacin zuwa suka sa kwanan wata, rana kaza zuwa lokaci kaza za a. Lokacin yayi bata samu kuɗin ba, sai na cire a aljihuna na ce to gashi ki je ki kai mata. Sai ta yi da kai mata, matan kawai abin da kawai sai ta hau mamaki. Wai dama akwai sauran mutane irin wai da a duniya da aka ba su bashi suna da shi ne wai abin da ya bata mamaki. Ita da ta ba da bashi sai ta dinga godiya, godiya ma ta yi, ba wai wanda aka bawa bashin ba, ita da ta ba da bashin ta dinga godiya, wai dama akwai sauran mutane a duniya. Saboda wasu ta ba su a kare police station, sai da kare police station. Yanzu nan fa wani ne fa, ɗaya daga cikin ɗalibanmu ne ya ba ma wani farancen miliyan da ya fa lokaci ya ƙi baya, kuma ka zauna abu sai je kuma shi ɗalibin namu ya maka shi a kotu. Shi ɗalibin namu shi da ya ba da bashi sai ya maka shi a kotu. Shi kuma wancan da ake bi bashi sai ya ɗauki lauyoyi. Ka gani? Wallahi ya ɗauki lauyoyi. Ba zai biya ba kenan. Da ƙyar da yake lauyan musulmi ne wanda ya ɗauka ya ce kaiwa ne ka san rigimar nan fa an gama ta na akwai ta lahira. In dai ka san ka karɓi kuɗin mutumin nan ka bashi kayan shi, tunda dukkan mu musulmi ne. Ya mishi wa'azi ya ce gaskiya bai kamata ya haka ba. Ka ji fa abin da ba za ka ba ko ka ɗau lauya. Ai rashin ibada ya kai rashin ibada. To haka aka yi ta aka tsara aka ce to duk wata zai dinga ba da kaza har ya gama biya. Miliyan da ya fa. Allah ya sa mu dace. To sai malam ya ce to shi shahidi a nan sai bashi kawai, illa anna daina haqqun lil adami, saboda shi bashi haƙƙin waye? Haƙƙin mutum ne ba haƙƙin Allah ba. Kamar yadda muka sha faɗa a majalisun nan, laifuka kala uku ne. Akwai laifin da Allah baya yafewa, akwai laifin da Allah yana yafewa, akwai laifin da Allah kuma baya shiga tsakani. Laifin da Allah yake yafewa shine laifin da aka yi masa wanda ba shirka ba. Tsakaninka da Allah zai yafe. Ko ma baka nemi istighfari ba yana iya yafewa ko haka kawai sai Allah ya yafe maka. Laifin da Allah baya yafewa shine shirka. Laifin da Allah baya shiga tsakani shine haƙƙin mutane. Shi ba ruwan Allah. Ba ruwan Allah. Makana wani ɗan bid'a fa kamar mai hankali. An ce Dr. Idris ya yi mutuwar shahada, ya rasu yana kalmar shahada. To dai bari mu gaya muku haƙoƙin da ya ci na mutane da cin zarafin mutane yana nan a lahira sai a yi hisabi. Ba shahada ba ko ne. Wato a nan da dole ne kaga dai an biya mai bashi. A nan su kuma suka ce to cin zarafin shehunansu da yi. To akwai hisabi a lahira. Shi faɗan bid'a gaba ɗaya sai a hankali. Kuma shi wannan fa wai kuma dakta ne fa ko yayi karatu. To yanzu faɗin gaskiyan shi da cin zarafin haka su ma mushrikan Makka suka faɗa wa annabi ai. Kana zagin allolinmu ba ka suka faɗa ba, amma zagin su yayi. Gaskiya ya faɗa. Shikenan daga faɗa cewa ba za a nemi taimakon su ba shi ne a ci zarafin su. Ana kwamacala a ƙasar nan. Wato ban taɓa ganin ƙasa da wai hatta mutuwa da imani sai an ma hasada ba kaman Najeriya. In ka mutu da imani wani yana hasada, dan me zaka mutu da imani? Dan me zaka mutu da imani? Ta haka Allah ya dama Allah ya ce yahtassu bi rahmatihi man yasha. Allah ya ce nakan keɓe wanda na ga dama cikin rahamata. Sai in masa rahama, kai baka sani ba. Wani ya ce in dai ya gane da Idris zai shiga aljanna to shi ya hakura da aljanna. To dama waye ma alƙawarin zaka shiga, bare ma ka ce ka hakura. Ba wanda yake tabbacin zaka shiga. Ai dama ana da tabbacin zaka shiga ne sai ka ce ka hakura. Mugun sabo ne ai. To ai kamar yadda Allah ya ce wa narithuhu ma yaqulu wa ya'tina me Ai abin da suka faɗa da sannan Allah zai gada musu da ita. Duk wanda ya mummunan magana ka ce kaza, dukkan su Allah yana jiran su. Dukkan su Allah yana jiran su. Inna rabbaka labil mirsad. Ka gama duk abin da zaka faɗa, ka faɗi duk me kake so ka faɗa akan Allah. Eh, wani ma cewa in duk abin da Allah zai mana in ba dan annabi zai mana ba masu. Yanzu suna wa Allah sharadi. Wato shi Allah bai sai abu dan kanshi ba, sai dai dan wa, dan ganin girman annabi ko? To kafin annabin a halicci annabin, to don wa Allah yake yi? Kaga babu girmama su, wai dan girmama janibin manzo Allah sai a kaskanta darajar Allah. Mu kuma ba mu yarda da wannan ba. Akwai wanda kuma dan girmama Allah sai a kaskanta wa jafa'i kenan. To duka ɓangare biyun ba abu ne mai kyau ba. Su yan bidiya sun yarda in darajar Allah zai faɗi su daga darajar annabi da tashe wannan su, wannan ba wata matsala ba ce. Yanzu so ake a maida annabi gaba, shi ne Allah bai bayar. Yanzu wani ya ce maka wai shi in dai ba dan annabi za a masa abu ba, baya buƙata. A gaya wa Allah baya buƙata. A gaya wa Allah shi baya buƙata. Shi sai tan annabi za a masa. To faɗan haka ya ba ƙaramin sabo ba ne. Ba a sa wa Allah sharadi. Yaya lokaci yayi ne? To ana ce min lokaci yayi ko? So ina muka tsaya ne? To wa haqqul adami la yasqut illa bi ada'ihi lahu aw samahihi anhu. Haƙƙin ko dan adam baya faɗuwa ko sai an biya, ko kuma shi wanda yake da haƙƙi ya ce ya yafe. Da ya ce ya yafe, to wannan haƙƙin ya faɗi. Amma in bai ce ya yafe ba, to dole kuwa a biya wa, a biya mai haƙƙinsa. Yanzu a ƙasar nan ne fa ake samun wani mutum, wani kawai da ya ji labarin to ana sai je gida, sai an yi mutuwa kawai sai je ce yana bin mamacin bashi. Haka yake tara kuɗi shi kuma. Najeriya kenan. Eh, an kama shi. Kawai da an yi mutuwa kawai sai zai ce to kun gane ni ne wane. Mamacin nan mun sha mu'amala da shi, ina bin shi kaza da kaza, wani lokaci ce 5,000, wani lokaci ce 6,000. Bai yanka da yawa, sai yanko dan kaza. To da haka yake tarawa. Kaga yake ce shi ba zai mutu ba. Wa mutane sun ratse sai sun je wuta. Kowa na gudun haƙoƙi, ana ƙoƙarin sauƙi ya shi ɗora yake, kuma ya rasa wanda zai ɗora haƙƙin sai na mamaci. Ta yadda ala bai fa yiwuwa a warware ta duniya sai ya je lahira. Ba shaida. Shi yasa ake cewa idan mutum ya je ya ce yana bin bashi, to sai ya kawo shaidu. In bai kawo shaida ba, to wannan ba hujja ba da za a ɗauki dukiyar mutane a dinga bashi. In mutum bai zo da shaida ba, kar ku ba bayarwa. In dai ba shaida shi kenan. In akwai shaida sai kawo gashi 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 gashi. Ga rubutu ga sa hannun wani, haka ake yi. Shi yasa Allah ya ce a rubuta mai. In ba wannan rubutun da Allah yanzu ya za ka zo ka ce kana bin wani bashi yanzu a yadda. A ko wani sai zo ya ce ko yana bin wani bashi. Annabi ya ce ba din shaidu ba. An fahimta? Da kuma rantsuwa da mutane sun ci haƙƙin jinanan mutane da dukiyoyinsu. Ashe shaidu da ake kawowa yana taimaka. Saboda haka za a ba da bashi a samu shaida. Wani kai ne shaida, ko da ya mutu in an zo za ku tsaya min shaida cewa ina bin shi bashi. An fahimta? Haka ko kuma mutum ya rantse. Na rantse ina bin wani bashi, shikenan. In ya rantse sai a ɗauka sai a bashi. Shikenan, in ma ya ce wannan ya je lahira zai jawabi.